Wata sabuwa.
Amaryar Minista ta ɗauki raddin waƙar Ali Jita. Yadda 'yan Kannywood suka cashe a auren MC Shah Rukh Khan. Masoyin ɗan soshiyal midiya ya yi barazanar kashe kansa.
Wata sabuwa.
Mai ɗakin ministan kuɗi Hajiya Zainab Shinkafi Bagudu ta buƙaci fitattun mawaƙa da su dage su yi waƙar da za ta doke sabuwar waƙar da ke tashe a soshiyal midiya mai taken "Uwar Gida Mai Capacity". Waƙar da fitaccen mawaƙin Hausa Ali Jita ya rera ta janyo muhawara a soshiyal midiya kan ko da gaske uwar gida ce mai capacity ko amarya. Fitattun mutane da dama sun bayyana ra'ayinsu kan lamarin, ciki kuwa har da Hajiya Zainab, amarya a gidan ministan kuɗi kuma tsohon gwamnan Kebbi Atiku Bagudu. A wani rubutu da ta wallafa a shafinta na Instagram, ta buƙaci wasu fitattun mawaƙan Hausa su yi waƙar da za ta zama martani ga waƙar Uwar Gida, inda ta yi alƙawarin ɗaukar nauyin waƙar. Mawaƙan da Hajiya Zainab ta yi wa wannan kira sun haɗa da Umar M. Sharif, Ɗan Musa New Prince, Nura M. Inuwa, Sarkin Waƙa, Dauda Kahutu Rarara, Hamisu Breaker Ɗorayi, Ali Namenj da kuma Auta Waziri. A ƙarshe ta ce duk da maganar da Ali Jita ya faɗi a waƙar, amma idan za a faɗi gaskiya waƙar ta yi daɗi.
Wata sabuwa.
A hannu guda kuma, Ali Jita ya saka lambar asusun ajiyarsa na banki ga dukkanin uwayen gida kan su haɗa masa Naira miliyan 50, idan kuma suka gaza zai juya ga amare su haɗa musu Naira miliyan 100.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a wani yanayi mai cike da ɗaura kai, mutane sun cika da mamaki bayan da wani yaro ya hau kan wani allon talla da ke cikin garin Kano, inda yake barazanar cewa zai faɗo ya kashe kansa idan har gwaninsa na soshiyal midiya Abdul BK bai zo ba. Kankace kwabo wuri ya cika maƙil, inda jami'an kashe gobara da 'yan sanda suka garzayo suka ci gaba da rarrashin yaron, amma ya ce allambaran. Hukumomi sun buƙaci ya sauko, sannan ko mene ne buƙatarsa za a biya, amma ya ƙememe. Daga ƙarshe sai da aka nemo Abdul BK, wanda ɗan wasan barkwanci ne a soshiyal midiya. Nan take ya hau saman babbar motar kashe gobara da aka ajiye a ƙarƙashin allon tallar ya yi magana da yaron. Sai ga shi ya sauko ya rungume Abdul BK yana kuka. Bayan wannan takaddama ne aka nemi jin ta bakin yaron, inda ya bayyana cewa soyayyar Abdul BK ɗin ce ta sanya ya yi abin da ya yi, ganin cewa ya zo garin Kano da niyyar ya haɗu da gwanin nasa, amma haka ya gagara, shi ne ya yanke shawarar yin abin da ya yi. Bayan an samu sauko da yaron, Abdul BK ya ja hankalinsa sannan ya yi alƙawarin yi masa wata kyauta. Yayin da mutane da yawa ke mamakin abin da ya faru, a gefe ɗaya lokacin da ake fama da shi ya sauko wasu na haƙa masa ramin fa za a binne shi, kuma suna ta roƙonsa da ya faɗo. Abdul BK ya samu tattaunawa da wannan matashi wanda ya ce babu wani dalili da ya sa shi yin haka sai tsabar ƙauna. Wannan dai na zama wani yayi ga masoya taurari a Kano, domin kuwa a shekarun baya akwai wani yaro da ya zo neman Fati Washa da wani da ya zo ganin Maryam Yahaya, waɗanda duk sai da suka shiga wani hali kafin burinsu ya cika.
Wata sabuwa.